Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin abubuwa da dama, musamman a ƙasar Spaniya a birnin Madrid da kuma birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya. Yayin da akwai takun saƙa tsakanin fitattun ƙungiyoyi guda biyu, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shin za mu san menene abin da yasa ake samun tazuruma tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu a daidai wannan lokaci, a yayin da ƙungiyoyin suke shirin tunkarin junansu a wasan hamayya na El Clasico a wato birnin Barcelona a filin wasa na Camp Nou nan da 'yan kwanaki masu zuwa? Karawa wasa na biyu gasar cin Copa del Rey. Idan baka manta ba, wasan farko ƙungiyar ta Barcelona ce ta duke Real Madrid da ci tak mai ban haushi a filin wasan ta na Santiago Bernabeu. Za mu dubi wannan abu da yake faruwa kuma za mu dubi wannan karawa, yayin da a ƙasar Ingila kuwa za mu dubi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da gwagwarmaya da take ci gaba da yi a daidai wannan lokaci. Shin yaya ne kan abin yake tafiya? Liverpool ɗin ta wani hanya za ta bi don ganin cewa ta shawo kan lamura? Kazalika filin wasa na Manchester United ma dai akwai bayanai. Duba da cewar mun gani da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United ta jajjage ƙungiyar ta Manchester United a karawar da suka yi a ƙarshen makon da ya gabata. Kazalika ma dai zamu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda a halin yanzu ba ta da mai horaswa, bayan ƙungiyar ta Chelsea ta tabbatar da cewar Bruno Saltor shine zai kasance mai horas wanda zai jagoranci ƙungiyar a karawar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool a tsakiyar mako. Za mu dubi waɗannan abubuwa gabaki ɗaya, yayin da a daidai wannan lokaci ake ci gaba da shirye-shiryen tunkarin wasannin tsakiyar mako, kuma nan ma dai za mu duba na tsanaki dangane da jerin wasannin tsakiyar makon nan ba da jima'a ba. Amma kafin sannan mu fara duban karawa tsakanin ƙungiyar kwalkwancin fara duba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a ƙasar Spaniya a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yayin da a daidai wannan lokaci da ake shirin tunkarin wasan hamayya a wato El Clasico, kamar yadda aka saba dai akwai zama da ake yi don ganin cewar wato taruwa ne da za a yi na zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za su zo, mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za su zo, za a zauna akan teburi, za a yi raha, za a ci abinci, za kuma a yi nishaɗi a watse. Duk lokacin da za a fafata wasan hamayya na El Clasico ana wannan abu. Amma wannan karan Joan Laporta tare da sauran mahukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona sun ce ba za a yi wannan zama ba, kuma sun hau kujerar naki dangane da wannan al'amari na cewar fa babu wannan zama ko kaɗan a wannan karo, saboda tashin hankali da ke tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dangane da rahotanni da suka fito wanda ake bincikan ƙungiyar ta Barcelona na cewar akwai alƙalin wasa da ta biya maƙudan kuɗaɗe kusan fam miliyan 7, kusan fam miliyan 6 a kuɗin fam, fam miliyan 6.5, euro miliyan 7 kuma a euro, nan ma euro miliyan 5 ba 7.5 a kuɗin euro da ƙungiyar ta Barcelona ta dankana wannan alƙalin wasa kuma ya dinga tallafa mata a wasanni, a cewar rahotannin da suka fito. Mun ga bayanai da suka yi ta kai ka daga sassa daban-daban dangane da wannan al'amari da ƙungiyar ta Barcelona take ci gaba da gwagwarmaya a daidai wannan lokaci. Tun a lokacin da rahotannin suka fito a farko, mahukunta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suka zama suka duba na tsanaki akan abin, kuma suka bayyana cewa za su fito kuma karar a fili su nuna goyon bayan su dangane da cewa ya kamata a binciki ƙungiyar ta Barcelona kuma a duba shin menene matsalan da yasa, kuma yaya waɗannan kuɗi na suka tafi, waye aka ba wannan kuɗi, kuma da aka bashi wannan kuɗi me yayi da su, kuma menene dalilin da ya sanya aka bashi wannan kuɗi a daidai wannan lokaci. Shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spain shi ma yana cikin wannan al'amari, tunda tuni muka ga a cikin wannan sanarwa da Barcelona ta fitar na cewar ba za a yi wannan zama ba, a nan ne ta rubuta cewar fa tana buƙatar shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spain Javier Tebas ya sauka daga kan matakin da yake na shugaban gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spain, saboda me? Yana nuna rashin goyon baya ga ƙungiyar ta Barcelona, yana kuma fitowa karar a fili yana bayyana cewar akwai bayanai waɗanda na gaskiya ne a cikin wannan bayani da ake tuhuman ƙungiyar ta Barcelona da aikata cin hanci da rashawa a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Har ma an kai ga matakin da wasu rahotanni sun nuna cewar Javier Tebas, shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ya ba da wasu bayanai wanda ba na gaskiya ba ne dangane da ƙungiyar ta Barcelona a cikin wannan rikici da ke gudana tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma sauran kungiyoyi a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ma nahiyar Turai. Yayin da tuni ya tabbata cewar hukumar UEFA na nahiyar Turai da kuma hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA sun shiga bincike don ganin cewar an tabbatar da makomar ƙungiyar ta Barcelona, kuma an tabbatar da gaskiyan wannan labari na cewar ƙungiyar ta Barcelona bata biya waɗannan kuɗaɗe domin cewar alƙalin wasan ya tallafa mata ba. A cewar wasu bayanai daga ɓangaren ƙungiyar ta Barcelona ya nuna cewar ƙungiyar ta biya waɗannan kuɗaɗe ne saboda a mata bincike dangane da alƙalan wasa da suke gudanar da abubuwa, dan akwai wannan bincike wanda an sa halewa ƙungiyoyi a nahiyar Turai da ma ƙasar ta Sifaniya gabaki ɗaya na cewar za ta buƙaci.
Wannan bincike na ganin yadda abubuwa suke tafiya dangane da alƙalan wasa da kuma salon abubuwa da suke tafiya don ganin cewar sun san yadda za su dinga tunkarin abubuwa a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda hakan ya halasta. Amma dai tuhume-tuhume da ke kan ƙungiyar ta Barcelona dangane da waɗannan kuɗaɗe da aka gano cewar tun shekara ta 2001 take biyan wannan alƙalin wasa har zuwa shekara ta 2018, kaga shekara 18 kenan tana biyan wannan alƙalin wasa jadawalin kuɗin euro miliyan 7.5, fam miliyan 6.5, a cewar bayanan da suka fito, a cewar alƙalmar ƙididdiga da ke ci gaba da bibiyan wannan al'amari da ke wato filin wasa na Camp Nou a daidai wannan lokaci. Dangane da waɗannan bayanai da suka fito, tuni shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Florentino Perez ya fara sauya tunani na cewar ba zai dangana tare da jerin 'yan wasan Real Madrid din su kalli karawar da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ta Real Madrid a filin wasa na Camp Nou ba. Saboda me? Ya san cewar a wajen da zai zauna fa akwai tashin hankali, saboda ya san wannan filin wasa na Camp Nou a wannan rana fa gaskiya babu kanta. Tun kafin ma a samu irin waɗannan abubuwa akwai tashe-tashen hankula da ke tsakanin Real Madrid da Barcelona. Gashi kuma yanzu abin ya ƙara tsamari, akwai takun saƙa a tsakani. Don haka dole ne kawai shugaban ya sake tunani don ganin cewar bai ƙara tashin hankalin da ke kan wanda ake da shi a halin yanzu ba. Don danganawansa filin wasa na Camp Nou zai ƙara wato fetur ne a cikin wutan da ke tashi tsakanin ƙungiyar ta Real Madrid da Barcelona a daidai wannan lokaci. Akwai fa tashin hankali a filin wasa na Camp Nou gaskiya, kuma a birnin Madrid din da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona gabaki ɗaya. Za dai mu jira mu ga yadda wannan abu zai kasance, amma bayani na gaskiya shine za a ɗauki gumin goshi tare da wato ɗiban 'yan kallo a wannan abu da yake faruwa dangane da waɗannan kuɗaɗe da ake ci gaba da tuhumar ƙungiyar ta Barcelona ta biya alƙalin wasa don ganin cewar ya tallafa mata, a cewar rahotannin da suka fito a 'yan shekarun da suka gabata. Real Madrid za mu jira mu ga ita ma yadda za ta mayar da martani dangane da wannan al'amari, amma wasan hamayya na El Clasico shi ma yana nan yana zuwa, duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid din za ta dangana filin wasa na Camp Nou domin karawa da ƙungiyar ta Barcelona. Kamar da na faɗa, wasa na biyu a wasan hamayya na El Clasico kenan, karawa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, gasar cin kofin Copa del Rey wasa na biyu. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance a ranar Laraba mai zuwa. Kazalika idan muka tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid da Barcelona a daidai wannan lokaci kuwa, mu dangana ƙasar Ingila. Yayin da bayanai da ke ci gaba da fitowa daga ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci suka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dai tana nan tana ci gaba da tattaunawa da mai horaswa Julian Nagelsmann dan ganin cewa ya maye gurbin mai horaswa Graham Potter da aka sallama. Yayin da ƙungiyar ta Chelsea take fatan cewa nan ba da jimawa mai horaswa Julian Nagelsmann zai karɓi aiki a ƙungiyar ta Chelsea dan ganin cewa ya ci gaba da jan ragamar ƙungiyar kai abuwan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ma dai kamar har yanzu tana cikin wannan lamari, duba da cewa akwai wasu kuɗaɗe da za a biya ta kafin a ɗauki mai horaswa Julian Nagelsmann, yayin da zamu jira mu ga yadda wannan abu zai kasance. Amma fa ita ma ƙungiyar ta Chelsea akwai matsaloli tattare da ita, ko shakka babu, idan ka duba abin yadda yake. Na zauna na yi tunani dangane da wannan ƙungiya ta Chelsea. Na duba mai horaswa Graham Potter, abin da ya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, na ce to shin bari mu gani, 'yan wasan ne ko kuma mai horaswa? Musamman wasa na ƙarshe da Chelsea ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. A wannan wasa mun ga damammaki da ɗan wasa Mykhailo Mudryk, wanda Chelsea ta zuba kuɗi fam miliyan 88.5 ta cefano shi daga Shakhtar Donetsk. Wannan dama ko a mafarki ya kamata a ce ɗan wasan ya zura wannan ƙwallo. Ban sani ba, 'yan wasa guda biyu da Chelsea ta cefano kusan kuɗi fam miliyan 80 93, Kalidou Koulibaly da ɗan wasa Marc Cucurella daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Dole ne sai mai horaswa Graham Potter nan ma ya zaunar da su ya koya musu abin da za su yi. In ka duba wannan ƙwallon da suka ba dan wasa Ollie Watkins ya zira a ragar ƙungiyar ta Chelsea, dan wasa Marc Cucurella shine mayar da ƙwallon baya. Dan wasa Ollie Watkins ya ɗauki wannan ƙwallo ya zira ta a raga. Wannan abin ma sai an zaunar da su an koya musu a shekarunsu da kuma kuɗin da aka zuba aka ce fano su. Akwai matsala ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba. Ka dubi tsakiyar filin Chelsea. Wani ɗan wasa ne wanda aka sani ɗan wasa lamba 4, kamar yadda muke faɗa na gargajiya lamba 4, dan a turanci su shida suke cewa lamba 6. Mu kuma muna lissafin 5 da 6 mu su ne jerin 'yan wasa da ke taka leda a gurbin baya. Amma a turanci lamba 6 shine wanda yake buga gurbin lamba 4 a namu. To wani ɗan wasa Chelsea take da shi bayan N'Golo Kante, wanda yana rauni yau, gobe yana rauni, jibi gata yana rauni saboda ƙwallonsa ya ƙare? Wani ɗan wasa take da shi a wannan gurbi da zai taka mata ya bata abin da take buƙata a cikin wannan gurbi? Babu fa. Mai tsaron raga ma wanda Chelsea za ta kwantar da hankalinta ta ce yau ba za a zira mata ƙwallo ba, saboda tana tabbacin cewar mai tsaron ragan zai kai ta inda ba ta tunani, ba ta da shi. Edouard Mendy rashin taka rawar ganin sa ya fara kafin ya dangana ya samu rauni kuma ya shafa dogon lokaci yana jinya.
Kepa Arrizabalaga kan babu wanda yake da tabbacin cewa zai ba da ƙungiyar ta Chelsea abin da take buƙata. Ba zan manta ba, a shekarun da suka gabata mai tsaron ragar Manchester United David De Gea ya ɗauki ƙungiyar ya kai ta inda ba a tsammani shi kaɗansa. Dan ko da an kai har-harawar ƙungiyar, zaga David De Gea zai ta ture su sai inda ƙarfin sai ƙare. Chelsea ba ta da mai tsaron raga. Babu lamba 9 ko guda ɗaya. Pierre Emerick Aubameyang ba a lissafinsa dan mai horoswan baya bukatansa. Kuma ban ga dalilin da zai sa ka siyo ɗan wasa irin Benoit Badiashile ka ajiye shi kuma ka ki ai amfani da shi a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ba. Abubuwan fa gasu ga da suke, akwai matsaloli a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ga ɗimbin 'yan wasa wanda idan mai horoswan ya zo dole sai yayi kora irin sosai ɗin nan kafin kuma ƙungiyar ta dawo ta City kuma ta fuskanci abin da take buƙata. Dan yana buƙatar ɗan wasa lamba 9, yana buƙatar lamba 4, yana buƙatar mai tsaron raga wanda magoya bayan Chelsea za su samu tabbaci a kansa na cewar zai ba su abin da suke buƙata. Duk da cewar a mafi akasarin lokuta masu rasuwa suna fito da iyakar iyawan 'yan wasa, amma gaskiya a cikin wannan ƙungiya ta Chelsea akwai jan aiki a gaban Julian Nagelsmann dan ganin cewa ya fito da iyakar iyawan 'yan wasa. Dan gaskiya da alama 'yan wasan kamar ma sun haƙura da wannan kakar ne gabaki ɗaya. Amma bayani na gaskiya shine mai horaswan yana da nagarta, kuma za mu jira mu ga abin da zai kawo ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea. Amma ka tsaya kai tunani, Julian Nagelsmann fa shine mai horas wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta sallama dan tsohon mai horas da 'yan wasan Chelsea Thomas Tuchel yana kasuwa. Saboda tana tunanin in an ji ƙarshen kakar wasa da yiwuwar Real Madrid za ta shigo da kuma sauran jerin kungiyoyi da dama a nahiyar Turai za su shigo dan ganin cewar sun ɗauki mai horarsa Thomas Tuchel. Shi yasa ƙungiyar ta Bayern Munich ta sallami Julian Nagelsmann wanda Chelsea take shirin ɗauka, kuma ta ba da aiki wa mai horaswa wato Thomas Tuchel ɗin a daidai wannan gabar. Chelsea suna ba mu wahala ko shakka babu, amma Todd Boehly da mutanensa ba su san me suke yi ba. Bayani na gaskiya kenan, ba su ma san me suke ba. Babu yanda za a kakace mu mutanen da suka san me suke yi su biya kuɗi maƙudai wanda a tarihi ba a taɓa biyan kuɗin fansa mai horaswa fan miliyan 21 a tarihin ƙwallo ba. Su biya fan miliyan 21 su ba da kontragin shekaru 5 wa mai horaswa, bayan kusan kwana 100 su sallame shi. Bayan da za ka ga mutanen da suka san me suke suna yin irin wannan abu. Ai tun da Todd Boehly ya mika wata takarda wa Thomas Tuchel cewar yana buƙatar yi amfani da 'yan wasa 12 a filin wasa, na san cewar Chelsea ta shiga cikin tashin hankali na musamman. Za dai mu jira mu ga da abin zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Amma fa akwai jan aiki a gaban Julian Nagelsmann din shi ma idan har ya karɓi aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma bayani na gaskiya shine Julian Nagelsmann mai horaswa ne mai nagarta, kuma yana da ilimin ƙwallo, kuma ina matuƙar yaba masa da kuma jinjina masa dangane da wannan ilimi na ƙwallo da ke ɗauke da shi a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani. Kazalika a filin wasa na Manchester United, mai horaswa Erik ten Hag dole ne ta ci gaba da sanya yatsansa a baki yana cizo, duba da cewar ƙungiyar ta Manchester United bata ɗauki ɗan wasan gaba mai nagarta wanda zai tallafa mata a wannan kakar dan ganin cewar ta cimma burinta na dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa ba. Dan wasa Wout Weghorst, magana ta gaskiya shine ba dan wasa ba ne wanda iyawansa ya kai a ce ya sanya rigar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, amma rashin kuɗi da iyalin Glazer suka nuna karar a fili cewar babu a ƙungiyar shi ya sanya dole Erik ten Hag ya haƙuri ya amfani da Wout Weghorst. Mai horar zuwa Erik ten Hag, kamar yadda daɗe na faɗa, ɗan wasan da ya fi buƙata a wannan lokaci shine ɗan wasa Joao Felix da kuma wato ɗan wasan da ya dangana Liverpool a daidai wannan lokaci, tunamin sunansa mana, Cody Gakpo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands. Su ne jerin 'yan wasa biyu na farko da kuma na biyu da mai horaswa Erik ten Hag yake so ya ɗauka a wancan lokaci don ganin cewa sun cike wannan gurbi da Weghorst take buga a ƙungiyar ta Manchester United. Amma rashin kuɗi da ƙungiyar ta fuskanta shi ya sanya ta ce ta ɗauko Weghorst. Weghorst baya taka rawar gani a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Wasanni 18, ƙwallo ɗaya kacal ɗan wasa Weghorst ya zira a raga wa ƙungiyar ta Manchester United. Ta ina za ka yi tsammanin ƙungiyar ta cimma burinta da irin waɗannan 'yan wasa? Idan har Marcus Rashford baya zira ƙwallo a cikin wannan tawaga, babu mai zirawa. Martial rauni kawai ke fama da shi. A 'yan mintuna kaɗan da ɗan wasa Anthony Martial ya shiga cikin wannan filin wasa ya taka leda a karawar United ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle, kaga bambancin da ya ka cikin wannan tawaga. Amma mai raunin Martial shine matsalar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan lokaci. Amma bayani na gaskiya shine dole ne United ta mayar da hankali don ganin cewa ta inganta gurbin lamba 9 a cikin ƙungiyar a kasuwar musanya 'yan wasa mai zuwa. Victor Osimhen na kasuwa, Harry Kane yana kasuwa, Benjamin Sesko yana kasuwa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Za mu jira mu ga waye Manchester United za ta ɗauko a daidai wannan lokaci. Tsakiyar fili ma tana buƙatar 'yan wasa akalla dai mutum ɗaya hakan nan. Ta ce fano shi shiga cikin ƙungiyar kuma ya dinga nuna iyakar iyawansa a duk lokacin da Casemiro baya nan. Don muhimmancin Casemiro ya wuce duk inda kake tsammani a cikin wannan tawaga ta ƙungiyar ta Manchester United. Za dai mu jira mu gani dangane da ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar, a yanda bayanai ke ci gaba da kai ka dangane da ƙungiyar. In muna maganar matsala ne, babu yanda za mu yi maganar matsalolin kungiyoyi a ƙasar Ingila ba mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba a daidai wannan lokaci. Liverpool gwagwarmayar ta ya wuce duk inda kake tsammani bayan duka da ta sha hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ci 4-1. Watakila mafarkinta na dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da yana ƙasa yana dabu. Duba da cewar a daidai wannan lokaci jerin ƙungiyoyin da ke gabanta na ci gaba da tsere mata, kuma tana da ƙalubale a gabanta na wasu wasanni da za ta fafata wanda dole sai ta samu nasara a cikin waɗannan wasanni. Kuma Liverpool din a wajen filin wasa na Anfield ba tana gwagwarmaya sosai, dan ina ga lokaci na ƙarshe da ta bata waje ta yi nasara an kai kusan wasanni uku ko huɗu da ta fafata a waje bata samu nasara ba. Mun ga AFC Bournemouth ma ta kwashe ta da ci tek mai ban haushi kafin hutun wasannin ƙasashe, sai yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City ita ma ta doke ta da ci 4-1 a filin wasan ta na wato Etihad kenan a daidai wannan lokaci. Kaga akwai jan aiki a gaban Liverpool. 'Yan wasan ta na baya, dan wasa Virgil van Dijk, magana ta gaskiya shine baya tallafa matsalolin da Liverpool take fuskanta halin yanzu, sai ma abin da yake ƙara mata. Trent Alexander-Arnold, in ga yadda Jack Grealish ya dinga ɗiban sa ranan, ka san cewa yana ɗaya daga cikin matsalolin Liverpool gaskiya. Andy Robertson ma ba shi ba kayansa, gwagwarmaya yana yau daban na gobe daban. Tsakiyar fili Fabinho kan masu ayaci da ya karɓi jan kati, dan yadda su Kevin De Bruyne suka dinga ɗiban sa suna yawo da shi, zaka ɗauka kawai ba Fabinho ba ne, wani daban ne ya cike wannan gurbi. Amma magana ta gaskiya shine a daidai wannan lokaci dai akwai jan aiki a gaban mai horo Jurgen Klopp a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool dangane cewa ya sha kan matsalolin da ƙungiyar take fuskanta. Liverpool dai mafarkinta na dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa zai iya tallafa mata dan ganin cewar ta cimma burin da take da shi na ƙara inganta tawaganta, dan ganin cewar ta tunkari kakan wasa mai zuwa da ƙwarinta. Muhammad Salah dai duk da gwagwarmayar da Liverpool take yi, duk da haka kan bai hana shi ya ci gaba da zira ƙwallaye wa Liverpool din ba. A wannan kakar tuni dai zira ƙwallaye 23 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a dukkan gasanni da ke fafata mata. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a filin wasa na wato Anfield din a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.